Sallallahu alaihi wasallam da kuma ajaibu wuladatihi sallallahu alaihi wasallam, ababen mamakai da aka gani na haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace rafi'ar ra'sahu,
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka kansa zuwa sama, sai ce wa fi zalika rab'i ima'u, wato ɗaukaka kan nan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa sama akwai nuni, akwai ishara ila kulli sudadi, zuwa dukkan ɗaukaka da shugabanci akan halitta gaba ɗaya. Ma'ana ishara ce zuwa cewa sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam da alƙadarinsa zai ɗaukaka a duniya da lahira zuwa wasu martabobi wanda waninsa ba zai sadu zuwa wannan matsayin ba, min malakin wala jinnin wala insin wala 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 wala,
Mhm.
Na'am.
mala'ika ne ko aljani ko mutum ne, har ma laɗin ta ƙare ba wanda zai hau. Ramikan ɗarfu sama'a,
Mm.
wato manzala sallallahu alaihi wasallam maganansa sun maka wa sama duba,
Mm.
Na'am.
sun maka wa sama duba. Wa marma aini man sha'ani ulu, abin neman wanda haƙiƙar lamarinsa ya zamo ɗaukaka, al'ala'u ai ɗaukaka zai.
Mhm. Mm.
Wata dallat zuhurun nujumi ilaihi, a wato taurari masu haske sun zuro zuwa gare shi. Fa ada'atil arja'u, sai sasanni suka yi haske bi dau'iha, da hasken wannan taurarin. Duk a daren haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam an ga haka. Manzo Allah yayi bayanin haka kamar yadda Ibnu Sa'adin ya rawaito a cikin Dabaqat ko ta, ya ce sai da Amina ta ce yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana daga gare ni, to kharaja minni nurun adaa lahu ma bainal mashriq wal maghrib, wani haske ya fito wanda ya haska tsakanin mabuɗar rana da mafaɗarta.
Da buƙatu. Mm. Mm.
Saboda haka kuma wannan hadisi ya inganta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa ni ne addu'ar Annabi Ibrahim, ni ne bisharar Annabi Isa, kuma ya ce wa ru'ya ummi ba, ni ne wato abin da mahaifiyata ta gani ɗin nan, wato a kuta lokacin da ta ɗau haske Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ganin abubuwa, an ta mata bisharori.
Mhm.
Kuma sannan sanda ta haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce an ta ga wani haske da ya haska mata katangun Busra daga ƙasar Sham a kusan kilomita dubu da ɗaruruwa.
Mm. Na'am.
Daga nan Makka ta gano wannan katangun. Gashi nan Al-Busiri yana faɗa ya ce wata ra'at usulu Kaisara, katangun Kaisara da suke Birrumi da suke Rum sun ganu ana ganin su.
Mm.
Man daruhul badha'u, wanda gidansa yake a kwarin Makka, ya raha tun daga nan an buɗe yana gani.
Mm.
To wabadat fi rada'ihi mu'jizatun, mu'jizozi. Abinda Albusiri yake nufi nan da mu'jiza, wato al'amura da suka kece wa al'ada.
Na'am.
Ya ambaci abin da mu'jiza ne domin malami ne, ya san cewar mu'jiza, malamai jumhur da yawa sun tafi cewar sai bayan zuwan risala, nubuwa, abin da ya faru daga nan shi ake cewa mu'jiza.
Yau.
To amma ga abubuwan da suke na tun daga lokacin haihuwa alaihi salatu wassalam, al-Imam al-Busiri ya kira ta da mu'jiza. To wannan ba shi kaɗai ya tafi kan wannan ba, a manyan malamai akwai irin su Imam Ahmad bin Hanbal, ra'ayinsa ne cewar mu'jiza duk wani abin da yake cewa al'ada, in dai ba sihiri ba ne, kawai mu'jiza ne, wa in taqaddama alal bi'sati, ko da ku ya faru kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mhm. Mm. Mm.
Saboda haka su kuma akwai mazhabi na shauran malamai da suke ganin ana cewa wannan irhasi, shi kuma bayan annabta, bayan aikowa, abin da ya faru na ketuwar al'ada ana ce masa wato mu'jiza.
Mm.
To mu'jizozi sun bayyana wanda khafa'u buya laisa biya bai tabbata cikin ta ba anil uyuni ga barin idanuwa.
Mhm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam Mata huɗu ne suka shayar da shi.
Na'am.
Ta farko ita ce shugabar mu na Amina alayhi salam.
Na'am.
Shugabar mu na Amina ita ce ta fara shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwana 7.
Na'am.
Shi yasa za a ji duka a littafan sira ana arda'atu ummu ayyama.
Ayyama. Na'am.
Yau wato sai da Amina ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon sati guda.
Na'am.
Saboda haka to ita ce ta farko sai da Amina alaihi salam. To sai ta biyu ita ce sai da Suwaibatu al-Aslamiya, wadda baiwa ce ta Abu Lahab da ya yanta ta, wanda albarkacin wannan shayarwar da ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma har abada zai dinga cin amfanin wannan shayarwar da ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yana wuta amma kuma zai dinga samun wata alfarma duk sati, duk daren Litinin za a dinga sassauta masa azaba. Sau da haka wannan haka sai na Abbasu ya mafarki, Abu Lahab ya gaya masa, kamar yadda Bukhari ya rawaita.
Na'am.
Imamu Tabari ya faɗa cikin tarihinsa ya ce farkon wanda ta shayar da manzo sallallahu bayan na Amina ita ce Sayyida Suwaibatu. A lokacin ta shayar da manzo sallallahu a lokacin da ta haifi ɗanta da ake ce masa Masruru, sunansa kenan, wanda a wannan lokacin ta shayar da kuma Abu Salama, mijin Ummu Salama.
Na'am. Ƙwarai.
Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa al-Isaba ya ce Sayyida Suwaiba ta shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma ita ce Suwaiba baiwar Abu Lahab wanda ya yanta ta.
Na'am.
Sayyida Zainab yar Abu Salama, wato Abula a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wadda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai aure na Ummu Salama ya ce da ya ce ƴaƴan Abu Salama ƴaƴana ne duk ta taho da su ko da ta kawo uzurin cewar to tana da ƴaƴa da manzo Allah ya ce ba komai duk ta taho.
Ai ƙwarai.
A ciki akwai Sayyida Zainab, akwai namiji Umar bin Abi Salama ko wanda suke cin abinci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kanat yadi ta duru fi sahabati ko tana kewayawa a cikin faranti muna cin abinci da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai. Na'am. Na'am.
Manzo Allah ya ce ya gulamu sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika ko ya ce kai yaro ka din muna cin abinci ka ci gabanka, sannan kuma ka ci da damanka, sannan kuma ka ambaci sunan Allah, ka ambaci sunan Allah in za ka ci abinci ka daina yawo, ka ci nan ka ci nan ka ci can.
Yau. Eh.
Saboda haka sannan kuma kai ambaci sunan Allah. To dan Abu Salama ne, dan uwan wannan ne ita Sayyida Zainab ko yar Abu Salama. To tace Ummu Habiba Ramlatu kenan bintu Abi Sufyana, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina, tace ta gaya mata wata rana ta taɓa cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka auri yar uwata yar Abu Sufyana.
Mm.
Tana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce awa tuhibbina zalika, kina son haka? Sai ta ce ƙwarai, lastu laka bi mukhliyatin, ai ba zan ce albarkar aure, wato albarkar zaman gidan annabta ba zan ce ni kadai zan cinye shi ba, ai ina so wasu ma su samu albarka. Ya ce in ta ina so wasu ma su samu albarkar haka.
Na'am.
Wa ahabbu man sharakani wa uhibbu man sharakani fi khairin, wa ahabbu man sharakani fi khairin ukuti, ai wadda tafi kowa cancanta ta tarayya da ni cikin wannan alhairi da muke kwasa gidan annabta, to ai duk duniya ba kamar ɗan uwata.
Na'am. Allahu Akbar.
Sai manzo Allah ya ce inna zalika la yuhillu li, to ai bai halatta ba.
Na'am.
Yawwa, wa an tajma'u bainal ukutaini illa ma qad salam, ce ai bai halatta in haɗa ku ke kina matata kuma in auri kanwanki ban haɗa ku zama, ai bai halatta ba.
Illa ma salam.
Sai ta ce a'a, to ai mun ji ana ta gunaguni, fa inna nuhaddathu annaka turidu an tankiha binta Abi Salama, to ai kuma mun ji an ce zaka auri yar Abu Salama, mun ji an ce zaka auri yar Abu Salama.
Na'am.
Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce binta Ummi Salama, yar matata kuma Ummu Salama ake cewa zan aura? Sai ƙwarai ko haka muka ji ana cewa.
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce to ai law annaha lam takun rabibati, ai koda bata zamo 'Yar matata ba ma, wanda wannan tana matsayin 'yan matata ba zan aure ta ba ko? Ai shi ma ayar huɗu ɗin ta faɗa ko? Ce waraba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Yawwa, to da haka ko da bata zama haka ba ma, to ai ma halatti li, ai bata halatta in aure ta ba. Kaddara ma ban aure Ummu Salama ba, to ai yar Ummu Salama bata halatta in aure ta ba. Me yasa? Sai ce innaha libnati ahi min ar-rada'ati, ai yar dan uwana ce ta shayarwa. Arda'atni wa Aba Salamata Thuwaibatu, da ni da mahaifinta Thuwaibatul Aslamiya ta shayar da mu. Yace fala ta'ridanna alayya banati kunna wala akhawati kunna, da Allah ku daina bujiro min auren ƴaƴanku da ƴan uwanku, a daina ce min auri wancan auri wancan, sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, to da haka sai da Suwaiba ita ce ta biyu a wanda suka shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta uku wadda ta fi shahara bayan sai da Amina ita ce Nana Halimatu Sa'diya, Halimatu bintu Abi Zu'aib, daga kabilar Sa'ad ibn Bakar. Kaji wani lamari na Allah, ita sunanta Halima ko kabilar su Bani Sa'ad, ita mai san hali, kabilar su da arziki. Saboda haka Allah ya zaɓe ta da wannan wa alheri. Mijinta Harisu bin Abdul Uzza bin Rufa'ata. Saboda haka ita ce mafi shaharar masu shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce ta shayar da sai shugaban mu sallallahu alaihi wasallam har ta cika shayar da shi. Ta ga abubuwa iri daban-daban, shine Busi yake faɗa wa ko da fi radaihi mu'jizatu laysa bi an nuni ta ga bisharori, ta ga dalilai wanda suke nuna falala, ta ga albarkatu na Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da take shayar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma ta shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne a daidai lokacin da take shayar da ɗanta da ake ce masa Abdullahi, ɗan uwan Anisa da Judama. Ita Judama ɗin ita ce Shema'u da ake faɗa a asira, ƴaƴan Harisu ɗan Abdul Uzza as-Sa'di. Kuma ta shayar da ɗan amminsa Abu Sufyan bin Haris bin Abdul Muttalib, shi ma ɗan uwan manzo Allah ne na shayarwa, wanda kuma ya zamo mai tsananin ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato har sai da ta kai kusan dai na Ummu Salama ita ta cece shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ya zo manzo Allah ya kau da kai, ya yi duk yadda zai, manzo Allah ya kiyaye kula shi kwata kwata. Sai ya Ummu Salama ta ce, ya Rasulullah, kada dan ammun ka ya zamo mafi tsiyar halitta da sababin wannan kau da kan da kai masa. To dai a zahiri Nana Ummu Salama ita ta ce ta Abu Sufyan, Abu Sufyan bin Haris bin Abdul Muttalib, ba wancan Abu Sufyan Sakhar bin Harb ba bin Umayyah, sarkin Makka, ba shi ba. Wannan shi dan uwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wato da Sayyidina Abdullahi da babansa Al-Harisu, to ƴaƴan Sayyidina Abdul Muttalib ne. Saboda haka haka suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Nana Halima ta shayar da shi shi ma. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ya waƙa, yana yin zambo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba dan Ummu Salama ita ta cece shi, ta ce ya Rasulullah, dan ammun ka kai ya zama mafi tsiyar halitta da sababin wannan kau da kan da ka masa. To sannan manzo Allah ya saurare shi, kuma Allah ya nufe shi da shiga musulunci a shekarar fito Makka, kuma ya kyautata musuluncinsa. Kuma yaƙin Hunainu ɗin nan, lokacin da sahabbai suka janye jiki, to shi bai janye jiki ba, bari ma shi yake riƙe da taguwar alfadarin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cewa a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. To mace ta huɗu da ta shayar da manzo sallallahu alaihi wasallam wata mata ce a Banu Sa'ad din. Lokacin da yake gidan Nana Halimatu Sa'adiya, to akwai wata mata wadda ita kuma ita ce ta shayar da Sayyidina Hamza. Ita wannan matar. Saboda haka ita wannan matar ita ma sai ta zama tana shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi Ibnu Sa'ad ya kawo cikin Tabaqat daga Ibnu Abi Mulaika cewar Sayyidina Hamza ana shayar da shi a can Banu Sa'ad bin Bakar a wajen wani gida. To ita wadda take shayar da Sayyidina Hamza, Allah ya kara masa yadda, to lokacin da manzo Allah yake gurin Nana Halimatu Sadiya sallallahu alaihi wasallam, To ita ma ta shayar da shi. Saboda haka Sayyidina Hamza, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda shi ma mai Asiratul Halbiya ya faɗa, yace Sayyidina Hamza, Allah ya kara masa yadda, ya kasance ana shayar da shi a Bani Sa'ad. Saboda haka ita wannan mata da take shayar da Sayyidina Hamza, wata ran ta taɓa ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam wuni guda ta shayar da shi. Da haka Sayyidina Hamza sai ya zamo ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shayarwa ta ɓangare biyu, ɓangaren Sayyidatuna Suwaibatul Aslamiya da kuma ɓangaren ita wannan matar ta Banu Sa'ad. Kusan shi yasa lokacin da aka bijira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam auren 'yar Sayyidina Hamza ko, yace a'a, ai ni da Sayyidina Hamza an shayar da mutane, saboda haka babu aure a tsakanin ar-rida'atu tuharrimu ma tuharrimu wiladatu. Yawwa, shayarwa tana haramta abinda haihuwa take haramtawa. Allahumma salli ala.